Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fitaccen mawakin siyasa Muhammadu Buhari, wadda aka fi sani da Kosan Waka, ya rasu a wani asibiti da ke Kano a ranar Lahadi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. An shiga jimamin bayan rasuwar fitaccen mawakin siyasa na Kano Muhammadu Buhari, wadda aka fi sani da Kosan Waka, wadda ya rasu a ranar Lahadi 2 ga watan Agustan 2026 a wani asibiti da ke jihar Kano. Rasuwar mawakin ya jefa iyalansa da 'yan uwansa, abokansa, masoya da sauran al'umma cikin alhini, musamman waɗanda suka san shi da kuma waɗanda suka kasance suna bibiyar ayyukansa a fagen waƙa. Fitaccen mawakin siyasa Tijjani Gandu ya sanar da rasuwar a shafinsa na Facebook, haka zalika shi ma mawaki Abubakar Sani ya sanar da rasuwar a shafinsa na Facebook. Marigayin ya kasance ɗaya daga cikin fitattun mawakan siyasa arewacin Najeriya, inda wakokinsa suka samu karɓuwa sosai tsakanin masoya. Ya shahara musamman da waƙar Abba Kacika Gwarzo, wadda ya rera domin yabon gwamna Abba Kabir Yusuf. Salon wakarsa na musamman da kuma saƙonni da ke cikin wakokinsa sun sa ya zama sananne a harkokin siyasa a jihar Kano. Har ƙarshe watan Yuli, gwamna Abba Kabir Yusuf ya kai wa Kosan Waka ziyara asibiti da yake kwance domin duba lafiyarsa. Bidiyon ziyara ya labari da gaskiya ya wallafa a Facebook ya nuna gwamna ya nuna damuwa kan halin da mawakin ke ciki tare da tattaunawa da likita da ke kula da lafiyarsa. Mutane da dama sun bayyana ziyarar a matsayin alamar girmamawa ga gudumawa da marigayin ya bayar a fagen wakoki. Rahotannin farko sun nuna cewa labarin rasuwar Kosan Waka ya bazu cikin gaggawa tsakanin masoya da abokan sana'arsa, labarin da ya jefa mutane da dama cikin jimami. Masu bibiyar harkokin Kannywood da siyasa sun fara aike da sakonnin ta'aziyya tare da addu'ar Allah ya ji karsa da rahama. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.